Assalamu alaikum. To jama'a, barkanmu dai. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kama a kullum mukan tattauna akan abubuwan da suka dami al'ummarmu ko kuma shawarwarin da za mu iya mu ba wa junanmu baki ɗaya. Idan akwai wanda zai ba mu topic a yau, bismillah. Waye zai ba mu topic? Ok, to bismillah.
To dama ni tambayar da nake so zan yi, na ga idan muka shigo nan gurin kowa maza da mata ana farin ciki. Wai farin cikin na gaske ne? Har zuciya suke yin farin cikin?
To, kin san dama abin da yake zuciyar mutum baka iya sani. A tunanina kenan. Wani watakila nishadin da yake yi ya bayyana a fuskan shi, haka yake a zuciya. Wani kuma yana yi ne saboda kowa yana yi. Watakila a cikinmu akwai waɗanda suke cikin damuwa, amma saboda ya shiga cikin mutane ba zai iya nuna damuwan shi ba. So zai yi farin ciki. Wani kuma munafiki ne gaskiya. Ko da baya nishadi, ko da baya jin daɗin taruwa da mutane ko wani abu, zuciyan shi dama ba shi da kyau. So kowa yana da yanayin shi, amma muna fata cewa duk wanda yake nan, ko ma a waje ko a ina zaka shigo, ka shigo da zuciya mai kyau, sannan kuma ka bar wurin da zuciya mai kyau. Allah ya sa mu dace. Amin, amin. So a yanzu dai za mu gabatar muku da baƙuwar mu ta wannan mako. Kada ku matsa ko ina, za mu gabatar muku da Rabi'atu. To wannan dai zan iya tashi. Yawwa. To bismillah. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Za mu ce Rabi'a ko kuma mu ce Misha. Wanne daga ciki?
Duk wanda kika faɗa.
To, barka da zuwa, Rabi'a.
To thank you, Aunty Hadiza.
To ga masoyanki, kuma na tabbatar har da masoyanki na gida masu kallon mu a yanzu za su so ki ba mu a taƙaice, ki ba mu ɗan tarihin ki kaɗan.
To, a farko dai sunana Rabi'atu Sulaiman Kurfi, wadda aka fi kira da Misha. Kusa in ce Misha ya kusa ya ƙwace man suna ma.
Haka.
Dan inda ma bani tunanin za a kira ni Misha, sai dai in ji an ce Misha, in ce na ansa. So an haife ni a Abuja. Na yi primary school, secondary school duka a Abuja. Na kuma yi diploma ɗina a Nasarawa, na zo na yi National Open University, na kuma yi ABU distance learning.
Haka.
Inda nake postgraduate programs ɗina.
A yanzu kenan.
Eh, na yi guda biyu, ina na uku.
To masha Allah. To, yaya kike haɗawa, ko in ce yaya kika fara daga siyasa kika dawo harkar fina-finai, ko kuma fim kika fara kafin ki shiga siyasa?
A gaskiya na fara da siyasa.
To.
Ko kuma in ce na fara hustling. Siyasa tana cikin hustling ɗin nawa. Tun wuraren 2018, a lokacin gab da za a yi zaɓen 2019. To lokacin ina Abuja, sai muka ɗan fara shiga irin ɗan support groups haka, muna ɗan buɗewa, muna kiran mutane su zo a yi su yi zaɓe, su yi katin zaɓe and all of that. To daga nan aka fara. Ina haka ina ɗan aikace-aikace na ɗan ina makeup, ina abubuwa dai da yawa, eh. To a haka a haka, from makeup to film.
Haka.
Yadda aka.
To amma menene ya ja ra'ayinki kika koma fim? Me yasa baki tsaya a ɓangaren siyasa kawai ba?
Eh to, gaskiya zan iya cewa fim ƙaddara ce da is written for me. Allah ya riga ya ƙaddara sai na yi fim. Don gaskiya za ki ji ana cewa tun ina ƙarama nake so in yi fim, to gaskiya ni ban cikin su. Ni dai tun ina ƙaramar dai ina so in zama newscaster. To ban zama duk kusan ɗaya ne.
Duk dai kusan ɗaya ne dai.
Amma dai gaskiya ban taɓa sha'awa ko jin ina so in yi fim ba. To wata rana na fita aiki na makeup a wani set a Abuja. To an je ana aikin, unfortunately jarumar da za ta yi role ɗin ta yi accident. Ta karye. Sai ranar da za a yi shoot ɗin, dan ana gobe za a fara aikin, haka ta faru. Sai ana gobe za a yi, aka zo ana neman wace ce za a yi replacing, wace ce za a yi. Ni kuma ina set ɗin as a makeup artist. Sai aka ce man, to za ki yi ne ke? Sai in ce a ni fa ban taɓa ba, so ɗayan taɓa fitowa a kamara, shi ma ban san fim ake yi ba. Wata makeup artist Nora tana fim ita ma. To da na ga sun sassa da su Juliet duka dai yan makeup ɗin mu ne, sun sa za a yi wani abu, I thought Eh, abu ne kamar exhibition ga ina zuwa kawai sai na ga fim ake.
Sai kika je.
An tara mutane, ga Yakub Muhammad, ga Nora, ga kamarori. Na ce kai, sai na kira mama, "Hello mama, to kin ji fa abin da ke faruwa." Sai ta ce to, na ce fim fa ake ɗauka, in shiga? Sai ta ce eh to ki mana.
Shikenan kuwa.
Ba dai za a biya ku ba.
Kin yi da kin sani shigowa harkar fina-finan Hausa?
Gaskiya ban yi da na sani ba.
To jama'a, za mu je mu dawo.
Bayan cire tallafin man da shugaban ƙasa ya yi saboda tsananin badakala da babakeren da ake ciki, sai nan da nan ya samar da wata hanya da za a samar da wani abu mai sauƙi a madadin tallafin mai ɗin. Shugaba Tinubu ya gabatar da CNG, watan Compressed Natural Gas, wani makamashi da ke zama a maimakon man fetur ko diesel. Ya kuma mai da shi mai matuƙar arha. Cubic meter na CNG guda ɗaya baya wuce naira 300 kacal. Sannan kuma zai maka aiki sama da lita 10 na fetur. Wannan zai ba da gagarumin sauƙi a fannin sufuri, wanda zai taimaka wajen samun sauƙin kayan masarufi. Domin duk kuɗin da sufurin suka ci, a kan kayan suke ƙarewa. Domin sufuri na jama'a, Shugaba Tinubu ya sayo tarin motocin nan da kuke gani, waɗanda su ma za su riƙa amfani da makamashin CNG, domin farashin zirga-zirga ya yi sauƙi matuƙa a Najeriya. Shugaba Tinubu yana nufin mutanen Najeriya da alkhairi, yana ƙoƙarin sama musu mafita mai ɗorewa. Cire tallafin mai baya nufin musguna wa talaka, sai dai sauyawa zuwa ga abin da ya fi dacewa. Da CNG mutanen Najeriya za su samu morewa da ya fi tallafin mai. Abubuwa na tafiya daidai a ƙarƙashin Tinubu, sannan kuma abubuwa suna setuwa. Shugaba Tinubu, sai godiya.
Za mu dai yi tambayan nan ba ko? To, kamar tambayan da na yi miki kafin mu je mu dawo, na ce, kina gani an baki appointment a matsayinki na Rabi'a, kin cancanta ko kuma an baki ne a matsayin saboda an san kina da fame, kina da mutane, za a iya tafiya da ke, za ki iya tallata wannan gwamnatin saboda ke 'yar fim ce?
To a taƙaice bari in baki labarin yadda aka yi na samu appointment. Akwai wasu daga cikin su a nan ciki can relate, sun sanya aka yi. Lokacin tun kafin a fara gwamnati ina ganin abin da Eh, tun ma kafin zaɓe na kalli 'yan takarkarin jihar Katsina, na duba na ga, oh, duk ɗin nan I feel more safe and better in giving him ƙuri'ata and telling people to vote him.
ake yi.
To sai ina ta kallo dai, akwai wani wanda na sani da ke da alaƙa da gwamnatin, sai riƙa cewa, "Rabi'atu, kina harkar siyasa a nan Abuja, ki dawo Katsina, ki zo a yi da ke, ki dawo Katsina dan na san zaki ba da gudunmuwa." Lokacin ma gaskiya zan iya cewa ba a wani sanna a fim ba. To ina ta ɗan jajjadi baya, na ƙi yadda. To sai bayan an ci, da aka ci, sai aka fara ɗan ƙorafe-ƙorafe, a ɗan boko ne ya kawo 'yan boko, ba abin da za su yi sai kaza sai kaza. To da na zauna sai na kalli abubuwan da yake so, ƙudurin shi ma jihar da komai, sai kawai na rubuta jingle.
Na gane.
Da na rubuta jingle sai na kira Sani Kandi, na ce, "My brother," na ce, "in aro mana kamera, zo mu je mu shooting." Muna shooting Manyan Mata lokacin, aka aro Mark 4, aka ɗauko sound, muka zo muka ɗan yi shooting jingle ɗin nan, shi yayi directing. Bayan na yi jingle sai na tuttura jingle na watsa shi, har Allah ya taimake ni gwamna ya gani.
Ke daidai a sanadiyar fim da yake ka samu appointment.
Eh, shi yasa na ce maki fim ya buɗe min opportunity.
Ta.
Tunda har fim ɗin ne ya bani dama da kuma idea ɗin fitowa a gaban kamera in ce zan yi jingle ɗin.
Alhamdulillah.
To amma shi bai san ina fim ba gaskiya. Bai san ina fim ba? Yes. Da muka yi. Ina gaya maki. Da Wallahi bai sani ba.
A Arewa? Okay.
Da na je na yi interview, ai lokacin Manyan Mata bai fito ba.
Okay.
Da na je na yi interview, sai bayan a lokacin nake gaya mashi ina fim. Sai ce, "Haba, a ina?" Sai ce mashi, "Ai ina Arewa 24." Sai ce bai taba gani ba. To bayan appointment ɗina ma da let's say sati ɗaya ko kwana 3 haka, sannan ma ya ce man, "Yau na taɓa ganin ki a TV."
Na
bai taɓa gani na ba gaskiya. So cancanta ya kai ni, ba favorism ba ne.
Okay, to Allah dai ba da sa'a. A fina-finan da kika yi, za ki iya lissafo mana kamar fim nawa a yanzu kika yi daga shigowar ki harkar fim?
Kada a ce na yi son kai, amma na yi Anisa. Anisa fim ɗina ne, shi ni na yi producing. Bai fito ba, zai fito kwanan nan insha Allahu. Na yi Manyan Mata, wanda mutane sun sani a arewa dai, zan iya cewa Kwana 90 na fara yi. Kwana 90, Manyan Mata, Allura Cikin Ruwa,
Aƙalla
Halimatu. Fim ɗin da na yi dai a jimlance zai iya kaiwa 9 ko 10.
Ok, kin yi magana akan Manyan Mata da kowa ya sani ba da ke aka fara ba. Menene kike tunani kika yi da har ya baki wannan role ɗin kika maye gurbin Aisha Tsamiya?
Audition na yi, kuma a gani na na cancanta ne yasa aka bani. Saboda zan iya ce maki ma ba so ɗaya na yi ba, na yi na farko with wurin mutane tara as judges. Na ƙara yin na biyu with kusan mutane 10 as judges. Kawai aka ce mai yanzu an bani role ɗin Nadia.
To,
So amma abin da producer ya yi mentioning a lokacin, sadda aka yi mashi tagging ɗina akan maye gurbin na Aisha Tsamiya, ya ce ya duba profile ɗina ya ga akwai ɗan kamanceceniya kaɗan na ɗabi'a, kuma ya ga kamar zan iya fitting role ɗin.
Za ki iya.
Sai na je na yi, bayan na zo I was scared daga Kwana 90 as my only film, zan zo in fuskanci Hadiza Gabon. Ban yi bacci ba. Hadiza Gabon, Maryam Yahaya, Hafsat Idris, duk na riƙa lissafowa, duka waɗannan superstars ne. Ni da ban taɓa ba, ban ni ba superstar ba, ya zan yi? Amma alhamdulillah, the same Hadiza Gabon ita ta yi encouraging ɗina, ta ce min zaki iya.
Ai to gashi na ai. Yanzu kin iya, kin tafi da fim ɗin.
Kuma gashi. Eh, gaskiya.
To alhamdulillah. A cikin fina-finanki wani fim ne kike tunani an fi gane ki da shi? Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
Fim ɗin da aka fi gane ni da shi, zan iya ce maki Kwana 90.
A'a.
Kwana 90.
Nadia.
Kwana 90.
A ina?
Khairiyya.
Kamar yaya?
Okay. Mun sha yin wannan gaddama da mutane. A ce akwai wata, ita ma jaruma ce, ta ce ma an fi sanin ki as Nadia. Na ce mata a'a.
Ni dai na fi sanin ki as Nadia.
Eh to. Na ce mata
Masu kallo, a menene kuka santa?
Masu kallo, ku ji tsoron Allah.
So ne, amma son kai ya fi, tun da dai ina cikin manyan matan nan.
Ki ji hujja ta mana, yadda aka yi ita ma na kada ta.
Aha, ina ji.
Fita muka da ita. Kafin duk inda muka je, kafin ta ji an ce man Nadia su ɗaya, sai an ce man Khairiyya kamar
Ni kuma idan na fita sai an ce mini ina wance, ina Nadia. That mean ni kawai.
Yanzu yan comment section, ku raba mana gaddama. Khairiyya ko Nadia?
Ni dai na san Nadia ne.
Khairiyya ko Nadia?
Exactly. To mu dai mun riga mun ci wannan gefen.
Khairiyya ko Nadia? Yan comment section.
Nadia ce. Muna jira comment section ku yi selecting. Wani abu ne ya fi baki wahala lokacin da kika shigo harkar fina-finan Hausa?
A farko, kin ga na fara da Arewa 24, wanda a zahiri mu mun san Arewa 24 is different from Kannywood.
Me bambancin su?
Yanayin production ɗin Arewa 24 da yanayin na 'yan Kannywood ba ɗaya bane ba.
Me bambancin?
Kin ga Arewa 24, kin ga entity ne babban, misali kamfani ne. Ban ce na Kannywood ɗin ba manya bane ba.
A'a, ni fa tambaya nake yi ne kawai.
A'a, yanzu kin ga wancan Arewa 24, su kamfani ne babba da su sun yi hiring producer da sauran.
Kannywood ba kamfani bane babba ba.
A'a, kamfani ne, amma Kannywood zaki samu individual Producers ne.
Okay, producers ne.
Eh, shine bambancin. Plus gaskiya in kika lura, su Arewa 24 yawanci jaruman su zaki ga sabbin jarumai ne suke sakowa at most cases. Su kuma Kannywood zaki ga already akwai superstars da yawa. To ni abin da zan ce maki ya bani wahala, sadda na ji na yi Kwana 90, ban ji fargaba ba ko wani abu.
Saboda kowa.
Saboda na san babu wani wanda dama, oh, I like, ni fan ce and all of that, wanda imagine kana kai fan ɗin mutum ne, sai ka zo kuma a ce za ku yi aiki tare, ai.
Na gane bambancin.
To shine bambancin.
Akwai wayo.
Da na shigo Kannywood, Manyan Mata, kamar yadda kika sani, da shi na fara. Kamar da yadda na gaya maki, abubuwan da suka ɗan babbani tsoro shine Eh, zan zo zan yi acting da superstars.
Shine wannan.
Ban iya ba. Ta ina zan fara? Can I? Duk wannan abubuwan duk ya ɗan firgita ni. Amma alhamdulillah yanzu duk an zama ɗaya.
Su ne suka baki matsaloli?
A, ba su bani matsala ba.
Okay.
Like su ne misali suka
Eh, to dan fargaba dai wannan tsakanin na ni da kaina ne.
Na gane. Na gane. Yaya rayuwarki ta kasance bayan kin zama superstar? Menene ya canza a yanayin rayuwarki, mu'amalanki da mutane?
To,
Menene mutane suka fi ƙorafi kuma a kanki?
Rayuwa bayan fim da rayuwa kafin fim ba iri ɗaya ba ne ba. In da zan iya fita duk inda nake so, in sa duk kalan kayan da nake so, in je duk inda na ga dama, babu ido a kaina. Yanzu I cannot do it. Yanzu biki wannan idan ka je kana tsoron yin rawa kada a yi maka bidiyo ka ganka a TikTok. Ana neman trending da kai. Dan abu kaɗan za ka yi, mutane suna jira su ɗaga ma kamara don su yi trending. To wannan abin gaskiya akwai wahala. Sannan ƙorafin da zan ce wasu suna yi a kaina shine akwai waɗanda da sun san ka ɗin, amma they did not come close to you, like you guys were never close. So after fame they want to come close.
Sai a zo.
Yes. Wa'annan mutanen a da sanin da suka yi maka sanin nesa ne. Ba su san yaya asalin halinka yake ba. To after fame ɗin nan in suka zo, they will want you to be very close to them. To idan har ka ƙi yadda ka zama close ɗin nan, sai a fara a'a tana wulaƙanci, a'a dan kaza dan kaza ne, not knowing that ma ni gaskiya halina ne, I don't keep in touch, I don't kaza, I don't kaza. Wanda ya san ni haka yake zama da ni, yana haƙuri da ni, haka nake. To Eh, ina yi.
Ke kina haƙuri da mutane?
Ni na san kaina. Na san haka nake so, saboda ni ina haka ina wa mutane uzuri.
Na gane.
So amma wasu ba za su yi maka wannan uzurin ba, a direct wulaƙanci ne, a'a saboda ta zama. Sannan banda wannan akwai wa'inda ɗin still da lokacin da baka da abubuwa da yawa kai da su are very close ɗin.
Kuna tare.
To yanzu one thing or the other, commitment ya yi ƙaru, ya yi yawa da baka da wannan damar da akwai wani friend ɗina da har cewa yayi, ya yo man message ya ce idan kun sauka gwamnatin na kira ki.
Ya ƙaru.
Ya ce min ba zan ƙara kiran ki ba Rabi'atu, idan kun sauka ga gwamnati ki kira ni ko kuma ni na kira ki.
Shikenan.
To not knowing shi kuma duk sadda zai kira ni ana akasi ina cikin convoy.
Na gane.
To kana cikin convoy ba za ka ɗaga waya ba.
Ba za ka iya ɗaga ba. Kin san a wannan shirin namu mukan ba wa masu kallon mu a yanzu dama su yi tambaya kai tsaye. Sabida haka duk wanda yake so ya yi tambaya zai ɗaga hannu, amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kamar yadda na faɗa, idan akwai wanda yake so ko wacce take so ta yi wa Rabi'a tambaya, bismillah.
Tambayan da zan miki shine, kukan da kike yi a cikin Manyan Mata har cikin zuciyarki yake?
Eh to mutane da yawa suna yi min wannan tambaya akan kuka. To ni gaskiya actress ce, jaruma ce. So ba har cikin raina bane ko yin shi nake, kawai ƙaƙaro hawaye kake yi ka yi acting kukan.
Amma kin san ni da gaske nake kuka?
A gaskiya ni ban taɓa kuka da gaske ba.
Allah! Baki kin san wa'yansu mutane, misali zan baki amsa, wa'yansu mutane kamar yadda ta faɗa kawai acting suke yi, kawai za su sa hawayen ya zo. Amma ni hakan nan ba zan iya hawaye na, misali a matsayina na actress, in sa hawaye ya zo ba. Zan iya dariya saboda I have so much like da zai sa ni na yi dariya. Amma misali a ce mini in yi kuka, sai na tuna wani abun baƙin cikin da ya same ni ko wani abu. A nan ne ni kuma in na tuna sai hawaye ya zo min.
Ok, ni a cikin fina-finai na na farko na samu ƙalubale na kuka. Ana so in yi kuka, na kasa, ban iya ba. Lokacin kuma ban iya acting ba sosai. Ban ma dai iya acting ba, ban ma san ya zan yi in yi kukan ba. So ko zan yi kukan akwai hawaye ba emotion. Na samu wannan issue din sosai da director, sai na kira mamana.
Ba emotion.
Na ce mata, "Mama, ina samun issue akan kuka." Ta ce, "Ke kuma kuka? Yadda kuka yake maki araha?" Gaskiya ina da saurin kuka sosai. Ina da saurin kuka. Amma me kuka na a zahiri daban, a fim daban.
A fim daban.
Kwata-kwata bana iya kuka a fim, amma a zahiri yanzu kina iya yi min tsawa in yi kuka.
Na gani ai. Okay, to bismillah. Aha.
Ni tambayar da zan wa baƙonmu shine, da Allah, da ta shigo industry, wani darakta ne ya fara bata umarni? Shi ne nake son na sani.
Daraktan da kika fara yi.
Da na fara fim ya fara bani umarni, Umar Jos sunan shi.
Umar Jos.
Eh, kin san ba Umar Jos na Manyan Mata ba, fim ɗin da ce miki na fara yi a Abuja.
Na Abuja.
Eh, shi ma sunan shi Umar Jos.
Okay.
Eh, sunan director ɗin kenan.
To Sunan director ɗin Umar Jos.
Anty Hadiza, akwai ɗazu muna wata magana da akan ni sai in ga kamar Kannywood akwai haɗin kai.
Okay.
Eh, yana daga cikin abin da yake burge ni, duk da ina gefe, but abin da nake kallo sai in ga kamar akwai haɗin kai, akwai solidarity, akwai
Eh, akwai haɗin kai, amma na munafinci. Ban ce ba haɗin kai ba, na san maybe zan kunno wasu, amma gaskiya ne. Akwai haɗin kai na ido, amma ba har zuciya ba. Akwai haɗin kai da za a nuna maka a idonka ana son ka, ana tare da kai. Za a kyautata maka, za a faranta maka rai a gabanka.
To.
Amma a bayan idonka kuma ba haka ba ne ba. Abin da muke yi shine, idan misali ina tare da ke, idan na haɗu da masoyanki ko masoyinki ko masoyiyarki, zan zauna in yabe ki a wurinsu. Idan kuma na haɗu da maƙiyinki, zan zauna in baje koli, in zage ki yanda nake so, in yi magananki da gaskiya da ƙarya duk in faɗa. Hasali ma idan misali na san sirrinki, zan zauna in tona miki asiri.
Subhanallah.
Amma kuma a wurin maƙiyinki, saboda a tunaninki ai tunda maƙiyinki ne, maganan ba za ta fito ba. Amma mantawan da kike yi, wannan mutumin da kika zo kina maganan shi, the same people ne za su zo su ma su zauna da wa'yansu mutane su yi magana, su ce ai wance ta gaya mini wance ta yi kaza. See, like kwakwalwarki ba zai ɗauka ba, saboda za a ce a'a, ba wannan tana tare da wannan ba, ya ta yi ta zauna? Ai na san ko na yi magananta a nan ba zai fito ba, saboda ai tare da maƙiyanta muka yi wannan magana. So the same thing in na je wurin masoyanki, in na yi magana, saboda na san cewa zai dawo kunnenki, za a ce oh, wance ta je ta yabe ki, ko wane ya je ya yabe ki a wani wuri, so shi yasa ta yi maganan mai kyau. So bana tunani 100% akwai wannan haɗin kai. Haɗin kanmu na munafunci ne, and I just pray mu daina. Idan misali ba mu son juna, kawai ka nuna ba ka son juna.
To ni kuma wallahi abin burge ni yake, sai in ga in na zo
Eh, dama ai kin san shi munafinci, in baka gane munafinci ba ne ba, yana burgewa. Amma kuna nan, na san ku. To jama'a, za mu je mu dawo.
Wannan shine asibitin Modibbo Adama Teaching Hospital Yola, wanda yake a nan garin Yola, wanda shugaba Tinubu a cikin ƙoƙarinsa na bunƙasa harkar lafiya a faɗin Najeriya ya ƙara faɗaɗa asibitin da gine-gine har da kayayyakin aiki. Hakan na nufin yanzu asibitin ya bunƙasa ya zama gagarumi, sannan hakan na nufin ƙarin gine-gine da samar da ayyukan yi da kayan aiki na zamani da kuma ƙaro ma'aikata don ƙara inganta harkar lafiya a wannan yankin na jihar Adamawa. Tuni har an tura ma'aikata sun fara aiki babu kama ƙafar yaro a wannan asibitin. Shugaba Tinubu ya ba da muhimmanci sosai ga ɓangaren lafiya, musamman a arewacin Najeriya, domin ya yarda lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Shugaba Tinubu, sai godiya.
To jama'a, barkamu dai da dawowa. Menene burinki a Kannywood?
Burina in kawo canji.
Wani irin canji kike tunani zaki iya kawowa?
Ɗaya daga cikin burina shine in zama producer. Wanda Alhamdulillah na fara.
Kuma kin fara.
Mutane suna ce min ba za ki iya ba, kaza kaza kaza, amma trust me, na fara kuma ina yi, kuma bana tunanin zan daina. Dan gaskiya ni fim na ga wuri.
Allah ya ba da sa'a.
Eh, na ga wuri in the sense that ina kallon shi a matsayin sana'a sosai. Kuma change inda nake so in kawo shine ya za a yi mutane su ma su riƙa a fara kallon abin
ta fuskan business.
Yes, ta fuskar business, ta tsabtatacciyar hanya. Tunda ni dai na san, I'm very sure ba wani abu muke yi na asha ba. Neman kuɗin mu muke yi.
Haka.
To amma su 'yan kallon namu suna kallo kuma suna zagin mu. Zan iya ce maki ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta presently, Kawai saboda ni 'yar Kannywood ce, ana underestimating ɗina. Kawai gani ake ai wannan da Allah me ta sani banda rawa da Kannywood, kawai ta je ta yi fim ɗinta. To gani ake kawai mu ba mu da wani abu da za mu iya, ba mu da ma ilimi, mu kawai ga mu nan ne. To ina so in fara Yes, in canza wannan narrative ɗin da ake da shi.
Ki canza wannan.
Sannan idan aka samu producers mata a Kannywood, akwai su. So inda za a samu yawa yawan su, ni ban ma a ce yadda 'yan kudu suka yi matan suka yi hijacking industry ɗin ba, mu ma mu yi hijacking. So it's one of abin da yana daga cikin burina da nake so in ga mun samu.
To Allah ya bada sa'a.
Ke ma kina yi ai, ke ma producer ce.
Ina raka su.
Eh, kina raka su, amma ke ma producer ce. What we pray you should be our Kemi Adetiba.
Ni dai Hadiza ce. Ni dai Hadiza ce dai. Baba Falalu, Amat, Abdul Amart, ki zaɓi mutum ɗaya.
Hey.
Ko ba haka ba, jama'a?
Na zaɓi Nazifi Asnanic.
Sai fa kin zaɓa fa. Falalu A Ɗorayi, Abdul Amart.
I don't see it coming. I didn't see it coming.
Eh, ai na fara gani kina zufa a hanci.
Wallahi. Ko ina ma.
Bismillah.
Falalu Amat.
A'a, ai na farko ne.
Falmat.
Okay, ta ce Baba Falalu. So faɗa mana Faɗa mana abu uku da kika sani na halayyan Baba Falalu.
Falmat. Na farko dai ina tsoron shi.
Okay, shi yasa baki so kin zaɓi Amat bane ba ko ko kaka?
No, No.
To, okay.
That is a different abu. Tunda na san Baba Falalu, ina ta zufa ko?
Mu je,
Makeup.
mu je, mu je.
Tunda na san Baba, irin yana man ina irin mugun kwarjinin nan da idan na kalle shi kawai sai in tuna babban yayan mu na gida. He is that bossy that I always remember my I look at him kamar babban yayan mu ɗin na, I compose in kama kaina in ina kusa da Baba Falalu. Na biyu, Baba Falalu yana da policy. He has his principles and his policies, and ina son mutane irin haka. Ina son mutane masu irin wannan I stand on my ground ɗin nan. Wannan shi ya nuna honesty ɗin shi, da inda ba bai da honesty, bai da integrity, duk ba za ka same shi da wannan halin ba. Na uku, yana ɗaya daga shi kawai in ka kalla, ka kalli Baba Falalu kawai ya isa ya gaya maka Kannywood ba abin da ake tunani ba ne.
Haka.
Idan kana tunanin 'yan Kannywood 'yan iska ne, kawai Allah ya haɗa ka da Baba Falalu. That is all I'm going to say.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Rabi'a a yau. Kada ku manta ku je kan YouTube channel ɗinmu ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma idan kuna so ku tambayi Rabi'a a wasu tambayoyin da mu tambaye ta a nan ba, za ku iya ku rubuta mana comment section. Tana kan YouTube, za ta zo ta amsa muku. To jama'a, mun gode sosai.
Masu kallo, ni ma ina da YouTube channel da zan fara kawo shirye-shirye na ina watsu maku shi a ciki, mai suna Misha Suleiman. Dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yi following kuma ku yi subscribing. Na gode.
To mun gode jama'a, assalamu alaikum. To yanzu kin san muna da allonmu da za ki sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa kin biyo ta nan, kuma kin ga sabo ne, ke ce ta biyu.
Gaskiya ni ce ta biyu.
Eh.
To.
Ta sannan kuma za ki mana selfie. Yawwa. Za ki mana selfie.
Cheese.
To na gode sosai. Thank you for coming.
To ni ke da godiya.
Thank you. Thank you. Mun gode, mun gode.